Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha, babi na 27. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ka ji mutuniyar banza ko wai babu komai, to kina nufin raini ne yasa kika aikata mana haka ko mene? To anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bi ta hankali mama, ai za ta faɗa mini. Tunda dai ni na san idan bata faɗa ba, Aman da abbansa ai za su ci galaba a kanmu ne. A ci gaba da yi mana kallon masu laifi. Bayan laifin wasu ya dama namu ya shanye. Juyin duniya Biha sai kuka take yi ta ki cewa uffa. Har sai da Abba ya tashi da niyyar ɗauke ta da mari. Ya ji muryar Aman a bayansa yana cewa, Abba, don Allah kar ka dake ta. Ba laifinta ba ne, laifina ne. Kuma akan wasa da sallah ne Biha ta rabu da ni. Duk wurin aka yi aka rasa wanda zai ƙara cewa kanzin. Sai kukan Nabiha da ya ƙaru har ya cika kunnuwansu. Sai aka yi a wurin. Baka jin sautin komai sai sautin kukan Biha da take zaune gaban Daɗi da ya cire hularsa yana fifita da ita. Shi kam Abba ya kasa motsi daga inda yake, sai sunan Allah da yake kira tare da neman agajinsa. Hajji Zara kuwa wata irin kunya da nadama ce ta lulluɓe ta, da har ta sabbaba mata kasa ɗaga idanu ta kalli idanun ko mutum ɗaya da ke wurin. Iyatu dai tuni ta sauko ƙasa domin zaman kujerar da ta yi sai ta ji kamar shi yasa take jin sauti ba daidai ba. Don haka bayan ta sauko a kujerar sai ta kalli Aliyu ta ce, Aliyu, ka san wani sa'in ban fiye ji da kunne na ba na ɓangaren hagu ba. Na fi saurin ji da na ɓangaren dama. Ɗan maimaita mini abin da Aman ya faɗi, kamar dai na ji ana batun sallah ko? Aliyu da ya yi shiru ya kasa maimaita abin da Iyatu ke so ya faɗi. Ta ji da kyau. Sai ma ƙara yin ƙasa da kansa da ya kamar dai shi ne Aman ko Biha ɗin da ake zama domin su. Abba ya kalli Nabiha ya ce, ki mana ƙarin bayani ta yadda za mu fahimta sosai. Sallar ce baya yi kwata-kwata ko kuma yaya? Abba yana sallah, amma a nan gida Najeriya matuƙar muka sanya ƙafa muka bar ƙasar, to fa babu abin da yake masa wuya da nauyi irin sallah. Dadi ya ce, Allah mai girma da buwaya. Yanzu Aman kana amsa sunan uba, amma a ce kana cikin waɗanda ake yi wa laƙabi da tarikus salatu? Iyatu aka mirgina kai aka ce, alhamdulillah da samun jika irin ki Nabiha. Ashe dama duk zuwan da kike yi ina kaɗa ki kamar wata mai laifi. Ashe dama duk zuwan da kike yi ina kaɗa ki kamar wata mai laifi. Ashe wannan gagarumin lamarin ne ke tafe da ki. Ki yi haƙuri ki yafe min rashin baki damar da na yi a baya. Yanzu kam ni ban da ta cewa. Zan bar addini ya nemo makoma a kan lamarinki. Allah na tuba. Ai ko ni ba zan goyi bayan ki zauna da mai yi wa sallah ɗiban karan mahaukaciya ba. Allah ka sa iyaye masu hali irin nawa mu gane mu gyara. Idan ɗiyanmu sun zo da magana mu tsaya mu saurare su. Shi dai Aman ɗif ko uffan ya kasa cewa. Sai kunya da ta lulluɓe sa ya ringa jin kamar ƙasa ta buɗe ya shige ciki ya huta da abin da yake ji. Dadi ya yi ajiyar zuciya ya fara magana da wani irin siga mai ratsa jini da tsokar mai saurare ya ce, daina kuka ‘yata, ai kuwa ba ke ya gani ba. Ni da uwarsa da mu ci gaba da bibiyar ibadarsa ba, bayan barinsa ƙasarmu ba, mu ya fi kamata mu yi kuka. Kaf cikin ‘ya'yana babu wanda ya kai Aman son sallah da yin ta akan lokaci. Kuma kasancewar muna da masallaci a gidanmu, to jam'i baya wuce sa. Kuma kullum da shi ake karatun asuba na Alƙur'ani a masallaci. Hakan ne ya sanya bayan barinsa Najeriya, ban taɓa damun kaina akan tambayar sa ya sallarsa take ba. Na fi ga damuwa da yi masa nasiha a abin da ya shafi mata da kuma alaƙar jinsi, sai kuma batun shaye-shaye. Har sadaka nake da niyyar kar Allah ya bashi ikon sanin wata ƴa mace a duniya wacce ba halalinsa ba. Ashe na bar jaki ne ina dukan taiki. Abba ya ta maza ya ce, Aman, ya aka yi ne ka tsinci kanka a wannan turba mai muni haka? Shin tun yaushe ka tsinci kanka a wannan halin? Shin ka san irin tanadin da aka yi wa mai wasa da sallah kuwa? Abba, wallahi ni ban san yadda aka yi ba. Kawai dai tun bayan da na tafi karatu Japan, to bana jin kiran sallah sai dai na kintati lokaci.
Na yi har ƙararrawa nake sanyawa a wayata don ta tashe ni da asuba ma na yi sallah. Yau da gobe ina cuɗanya da marasa sallah mutane, sai na fara barin lokacinta yana wucewa da niyyar zan rinƙa ramawa. Tun ina ramawa har na fara sha'afa na wasu lokutan akan yi ranar da za ta fito har ta koma ban sanya goshi a ƙasa da niyyar sujjada ba. Amma idan na samu dama ina rama har na kwana 2. Momi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Aman, me muka yi maka da ka zaɓi ka yi mana wannan mummunan taban a cikin zuri'anmu? Da kaina nake haɗa hannu muna zagin Julaibib. Da kai nake haɗa hannu muna zagin Julaibib. Ashe kai ne abin zagi. Dan Julaibib bai riƙi sallah da wasa ba. Yanzu ba dan Nabiha 'yar aljanna ba ce da haka za ta barka da halinka. Tunda ba yau na sha jin falfasar matan da ke faɗin ba ruwansu da duk irin zunubin da mijinsu zai aikata. Tunda kabarinsa daban nasu daban. Ita da yake ta haifu sai ta katse alaƙa da wanda bata san makomarsa ba. Eh to, ba mu san a wane suna za mu kira ka ba. Don kamar ka tashi daga Aman da muka sanya maka ka koma Emeka. Julaibib da Jamal duk sun kasa haɗa ido da Aliyu da ke zaune a cikinsu. Sai sukan jin ma da ma ba su kasance a cikin waɗanda suke zaune a wannan wuri ba. Shiru wurin ya ƙara yi sai Dadi ya ce, ya sa saki ranki, baki aikata laifin komai ba, kin yi jihadi sosai, kuma na tabbatar Aman ba zai taɓa samun macen da ta yi masa ko rabin son da kike yi masa ba. Domin wannan ƙaunar da kike nuna masa babu algusam a cikinta. Madalla da nagartattun mutane da suke yin su domin Allah. Amma me yasa baki zo kin same ni ba da batun? Ai da zan yi ƙoƙari don ganin na kamo bakin zaren. Kuma abin da kika yi ni ma na taɓa aikata irinsa a baya. Lokacin ina auren wata mace bayan mominku. To ita dai ta riga ta gama yadda da asiri mominku ke samun kaina. Hakan ya sanya ta fara bin bokaye. Na gane hakan kuma na tsawatar mata, sai dai kamar turi dan abin nata gaba ya riƙa yi. A garin yawon neman asirin da za ta kori Hajji Zara ne. Wani boka ya umarce ta da ta daina sallar asuba. Tun ina tashin ta ta yi mini kamar ta yi sallah har na gane ba ta yin sallar asuba ɗin. Sau tari idan mun bar ƙasa ta yi mini rakiya zan tashi na yi sallah. Ita kuma sai dai na kaɗa na raya ba za ta yi sallar nan ba. Sai dai sauran sallolin tana yi, asuba ce ta daina yi. Iyar ta ce, to Alhaji, ya aka yi ka gane boka ne ya hana ta sallar ni jikar iya? Ai mama, wata ran bayan mun dawo daga wata tafiya da ta yi mini rakiya. Sai na zaunar da ita na ƙara yi mata faɗa ta ƙi ji. Har gidansu sai da na kai ƙararta amma bata canza zani ba. Kawai sai na ba ta takardar saki domin ba zan iya zama da ita da wannan mummunar ɗabi'a ba. To bayan na damƙa mata takardar ne ta sanya kuka tare da faɗin sunan bokan, ta ce ya cuce ta. Ya raba ta da aurenta. Bayan ya ce ita rashin sallar asuba ne za ta sa ta dawwama da aurena kuma ta samu haihuwa da ni. Ni kuma da ina son haihuwa da ita, amma tun bayan da na gane ba ta tsayar da sallah sai na ƙyamaci haɗa zuri'a da ita. Shiru wurin yayi, kowa ya riƙa mamakin irin yadda Dadi da Nabiha suka yi hukunci kusan iri ɗaya. Ita kanta Momi bata san takamaimai abin da ya raba Dadi da Badariya ba, sai yanzu da yake faɗa da bakinsa. Abba ya ce, ɗana, ka san kuwa duk sadaka da kyautar da kake yi za su tashi a banza ne? Matuƙar baka gyara sallarka ba. Shin da matarka ta kasance mai rauni sosai, ko ka san ita ma biye maka za ta yi ku yi ta rayuwa kamar 'ya'yan maguzawa? Yanzu za ka so a ce yaranka su taso ba sa sallah su ma? A'a Abba, ba zan so 'ya'yana su riƙa wasa da sallah ba. Kuma ni ma Abba, tun da daɗewa nake fatan na gyara lamarin, sai abin ya gagare ni Abba. Ai Iblis ɗin Lis ne ke ruɗar ka ba wani ba. Kuma shi ne yake sanya ka ka ji ka kasa mai da hankali ka yi sallah idan ba ka ƙasan nan. Banda abin ka ai Allah yana ko'ina, balle ka zaɓi nan ƙasar ka riƙa cika sallah a cikinta, su kuma sauran ƙasashe ko oho. Abba, a yi haƙuri don Allah, na ɗau alƙawarin zan gyara sallata kuma zan koma wurin malamai don jin makomata. Dadi ya nisa tare da cewa, ni ba malamai ba ne, amma fa na ɗan wasu hadisai da ke ni ba malami ba ne, amma na san wasu hadisai da ke magana akan tarikus salatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sallah ita ce ginshiƙin addini.
Wanda ya tsaida ita to ya tsaida addini, wanda ya barta to ya rusa addini. Kuma wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, farkon abin da za a binciki bawa ranar alƙiyama shine sallah. Idan aka same ta ta cika, za a karɓe ta, tare da ragowar ayyukansa. Idan aka samu tawaya, bi ma'ana ya bar wasu sallolin, sai a ƙi karɓar ta tare da dukkan ayyukan ladan da ya kasance yana yi a duniya. A wani hadisin Aliyu ɗan Abi Talib yana cewa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, babu wani bawa mumini da zai bar sallah bai ji ya yi ta ba sai Allah ya rubuta a fuskarsa, wannan ya fita daga rahamar Allah, ni ma na kuɓuta da shi. Idan bawa ya bar sallar farilla guda ɗaya, za a rubuta sunansa a ƙofar wuta. Tsit kowa ya yayin da Aman ya riƙa kuka sosai kamar yaron goyo. Wurin sai da zuciyoyinsu ya karye da jin sautin kukan Aman. Kasa ci gaba da sauraron kukan Aliyu ya yi, ya tashi ya fice zarab. Jalabib shi ma ya rufa masa baya. Kamar almara sai Aliyu da Jalabib suka yi arba da Afra da ke goye da ɗanta, tana tsaye jikin windo. Iyatu ta manna kunnenta a jikin windo, kuma idanunta ƙyar akan abin da yake faruwa a ciki. Daidai lokacin ne kuma Jamal ya kawo kai, ya ga su Aliyu na kallon wani wuri, shi ma sai ya bi wurin da suke kallo da idanu. Saura kaɗan ya yi tuntuɓe da step ɗin shiga fat ɗin Iyatu, saboda yadda ya yi mamakin tsegumi da gulma irin na Afra. To ita kuwa me ribarta idan ta ji abin da suke tattaunawa? Wace fa'ida za ta samu? Ko shi da yake ɗan uwan Aman ya yi da na sanin kasancewa a wurin tattaunawan nan, balle wata Afra. Aliyu da Julaibib tuni suka ɗauki hanyar barin wurin. Kowanne daga cikinsu yana Allah wadai da halin Afra. A fusace Jamal ya isa wurin da take tsayuwar tsegumi. Yana isa kuma sai ma ya ga a rufe gilas ɗin wurin yake. Ba a iya jiyo komai, kawai tsabar gulma ne ya sanya take tsayuwar a nan. A nan dai ya hango mutanen ciki, amma ko kaɗan ba a jin maganarsu. Ajiyar zuciya Jamal ya sauke tare da furzar da huci. Afra bata ji motsin tsayuwar mutum ba saboda yadda ta yi nisa da kallon kukan da Aman yake. Tare da ƙaguwa ta ji dalilin da ya sanya su kukan. Wata zuciyar tana faɗa mata duk fa akan son da yake yi wa Biha ne yake wannan kukan kamar wani Irshad. Hannun Julaibib ya sanya ya kwanto ɗansa Naufal da ke ta kuka a bayan uwarsa. Amma da yake gulma ce a gabanta, sam bata yi ƙoƙarin jijjiga sa ko ta kwanto sa ba. A firgice ta waiwayo hankali tashi, don ta san an kama ta tana laɓa kenan. Ai tana yin arba da Jamal sai wata irin kunya da bata taɓa jin irinta a rayuwarta ba ta kama ta. Shi kuma kai tsaye juya ya bar wurin yana saɓe da ɗansa a kafaɗa. Nadama, kunya, da na sani tare da alhini suka taru suka rufe Afra. Yanzu da ma haka masu tsegumi suke ji idan rana ta ɓacin musu. Ga dai shi bata samu damar jin abin da ake tattaunawar ba. Amma kuma haka ta kafe ta ƙi haƙura da tsegumin da ta sanya wa kanta. Da sassarfa ta bi bayansa tana kiran sunansa. Sai dai ina, kafin ta isa gare sa har ya ja motarsa ya fara tafiya. Da hanzari yaron da ke kula da gate ɗin ya wangale masa gate, ya fice a 160. Ya bar Afra tana raba idanu tare da nadamar zuci. A can ciki kuwa tuni Abba ya lallashi Aman da ya kasa daina kuka. To masu saurare, za mu dakata a nan.